Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Aminatar Muhammad Ruskuwa. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanan labaran. Shugaban Najeriya Buhari ya ce zai ba wa hukumar zaɓe haɗin kai domin gudanar da zaɓe na gaskiya. Majalisar Wakilai za ta binciki kuɗi da Najeriya ta baiwa ƙungiyar ƙasashen Yammacin Afirka. Hukumar ba da agajin gaggawa reshen jihar Kano ta karɓi 'yan Najeriya daga jamhuriyar Nijar. Kwamitin limamai da malamai sun nemi gwamnati ta mayar da hankali a kan ilimi da al'umma don ci gaban ƙasar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labaran. A yau muna Juma'a, 2 ga watan Zulhijja, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan Yuli shekara ta 2022 miladiya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sake tabbatar da cewa gwamnatinsa ta baiwa hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC cikakken goyon baya domin gudanar da zaɓe ciki na gaskiya da adalci a shekarar 2023. Shugaban ya kuma baiwa INEC tabbacin samun 'yancin kai, yana mai cewa bayan kammala zaɓen fidda gwani na jam'iyyar siyasa, yanzu idanunsu sun karkata ne ga zaɓen shekarar 2023 a Najeriya. Shugaba Buhari, a cewar wata sanarwa da mai magana da yawunsa Garba Shehu ya fitar a daren Laraba, ya ce shugaban ya bayyana haka ne yayin wani taro da wakilin 'yan Najeriya mazauna ƙasar Portugal. Ya ce sun kuma sa ran samun nasarar mulki ga gwamnati mai zuwa. Kamar yadda ya sha faɗa a baya, gwamnatinsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen yin abubuwan da suka dace da kuma jin daɗin 'yan Najeriya na gida da na waje. Buhari, wanda ya ba da misali da zaɓukan gwamnoni da aka gudanar a jihohin Anambra da Ekiti, ya ce gwamnatinsa za ta tabbatar da cewa ba ta da hurumin yin katsalandan a zaɓe, tare da dagewa cewa a bar 'yan Najeriya su zaɓi jam'iyyar da ɗan takarar da suke so. Shugaban ya yi gargaɗi a guji amfani da kafafen sada zumunta wajen cin mutunci da tunzura jama'a. Majalisar Wakilai a Najeriya za ta binciki gudunmawar dala biliyan 1.777 da Najeriya ta baiwa ƙungiyar ƙasashen Yammacin Afirka ta ECOWAS cikin shekaru 16. A jiya ne majalisar ta buƙaci gwamnati mai mulki da harkokin majalisun dokoki na majalisar ECOWAS da kuma harkokin ƙasashen waje da su bayyana amfanin gudunmawar da ƙungiyar ta ECOWAS ta bayar a wajen ci gaban zamantakewa da tattalin arzikin Najeriya a cikin shekaru 10 da suka gabata domin tantance gaskiyar al'amuran ƙasar. Batun ya biyo bayan amincewa da ƙudurin da Awaji Inombek Abiante ya gabatar, inda ya bayyana cewa a cikin shekaru 16 Najeriya ta bayar da gudunmawar dalar Amurka biliyan 1.177 ga ƙungiyar ECOWAS a matsayin harajin da ta ɗauka tsakanin al'ummarta, yana mai cewa adadin shi ne mafi girman gudunmawar da kowace ƙasa ta samu tun kafuwarta. Abiante ya ce Najeriya ta bayar da gudunmawa sosai ga samar da wutar lantarki ga ECOWAS, ga ƙasashen mambobin ƙungiyar, ayyukan kiwon lafiya da kuma ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya a ƙasashen mambobi da suka haɗa da Gambia, Mali, Sierra Leone, Guinea Bissau, Liberia da sauransu. Mataimakin shugaban majalisar Ahmad Idris Wase ya ce akwai 'yan Najeriya da ke aiki da ƙungiyar ECOWAS a matsayin ma'aikata na wucin gadi, a yayin da akwai waɗanda suke aiki a can ba tare da ƙarin girma ba sama da shekaru 7. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta NEMA a ranar Alhamis ta karɓi 'yan Najeriya 98 da suka maƙale a garin Agadez na jamhuriyar Nijar. Shugaban hukumar NEMA reshen jihar Kano, Dr. Nuruddin Abdullahi ne ya bayyana haka a lokacin da yake karɓar waɗanda suka koma Kano. Abdullahi ya ce an mayar da waɗanda suka koma Kano ne a cikin motocin alfarma guda uku da ke ƙarƙashin kulawar hukumar kula da 'yan agajin hijira ta duniya IOM daga Agadez.
Ya ce waɗanda aka mayar da sun haɗa da manyan maza 81, manyan mata shida da yara 11, mata uku da maza takwas. Ya ce waɗanda suka koma daga sassa daban-daban na Najeriya da suka haɗa da Kano da Kaduna da Katsina da kuma jihar Edo. Ya ƙara da cewa waɗanda aka mayar da su a barar a horar waɗanda aka mayar da su za a horar da su na tsawon kwanaki 4 don dogaro da kansu, kuma za a ba su tallafi. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu domin kallon shirye-shiryen mu da muke kawo muku. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma ku kira mu ko turo da saƙo kai tsaye akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. Za mu karɓi wannan saƙon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe.
Waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
Wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan jihar Kwara ta gurfanar da wani tsohon jami'in ɗan sanda Isa Lukman da wani Babandi Omotayo a gaban kuliya bisa laifin damfarar wani Ismail Omotayo naira miliyan 40. 'Yan sandan sun gurfanar da mutanen biyu da ake zargin su da aikata damfara a wata kotu da ke Ilorin, babban birnin jihar. A cewar mai gabatar da ƙarar, wanda ake zargin sun samu kuɗin ne ta hanyar damfara bisa zargin cewa sun biya kuɗaɗen da aka samu daga wani kamfani na Bitcoin. Binciken na 'yan sandan ya bayyana cewa wanda ake zargin ya kuma sayi mota mai ƙirar kuɗi naira miliyan 1.7 daga hannun wanda ya kai ƙarar tare da alƙawarin biyan sa cikin ƙanƙanin lokaci. Ɗan sandan mai gabatar da ƙara Nasir Yusuf ya shaidawa kotu cewa binciken da aka gudanar sashen yaƙi da 'yan ƙungiyar a sashen yaƙi da 'yan ƙungiyar asiri na CID da ke Ilorin ya nuna cewa waɗanda ake zargin da sauran jama'a sun damfari wanda aka kai ƙarar kuɗi da mota. Alƙalin kotun Muhammad Ibrahim ya bayar da umarnin a ci gaba da tsare waɗanda ake zargin a gidan gyaran hali, sannan kuma ya ɗage ci gaba da sauraron ƙarar har zuwa ranar 19 ga watan Yuli da muke ciki. Dakarun sojoji na Operation Haɗin Kai sun ceto wata daga ɗaliban makarantar nan ta garin Chibok da 'yan Boko Haram suka sace shekarun baya. Rahoton da Channels TV suka fitar a yammacin ranar Alhamis ya nuna cewa an ceto yarinyar ne a yankin Bama da ke jihar Borno. Shugaban rundunar Operation Haɗin Kai na ƙasa, Manjo Janar Christopher Musa, ya tabbatar da manema labarai hakan. Janar Christopher Musa ya shaida cewa ana bincike a kanta da domin samun cikakken bayani a game da ita da yankin da ta fito.
Da zarar sojoji sun kammala bincikensu, ana sa ran za su miƙa waɗanda suka ceto ga iyayenta, sannan ƙwararrun likitoci za su duba lafiyarta kafin bayar da ita ga 'yan uwanta. Ba wannan ne karon farko da sojoji suka yi ƙoƙarin gano wasu daga cikin ɗaliban makarantar Chibok ba. A watan Afrilun shekarar 2021 da aka ji gwamnan Borno Babagana Zulum ya yi alƙawarin kuɓutar da ragowar ɗaliban da aka sace, kasancewar akwai wasu da suke hannun 'yan bindiga har yanzu. Kwamitin limamai da malaman addinin Musulunci a jihar Ogun sun ce wajibi ne gwamnatoci da dukkan matakai su mayar da hankali akan ilimi da gina al'umma don ƙasar ta ci gaba. Kwamitin sun buƙaci gwamnatoci su nuna cewa da gaske suke yi wurin ɗaukan matakan kare rayuka da dukiyoyin mazauna ƙasar. Ƙungiyar addinin Musulunci ta buƙaci gwamnatin tarayya ta mayar da hankali don sauya mummunan hali da ilimin makarantun gaba da sakandare ciki kuma da sakandare ke ciki da kuma cika dukkan alƙawuran da ta yi ba tare da ɓata lokaci ba. Ƙungiyar malaman ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban Ɗariƙatul Afe Babalola da babban sakataren ta Tajuddin Mustapha akan halin da ƙasa ke ciki. Malaman addinin Musulunci sun shawarci gwamnatin tarayya ta yi jagoranci wurin gyaran ilimi a makarantun gaba da sakandare ta dawo da darajarsu. Masu kallon mu, duka-duka a nan ƙarshen labaran ne ya zo muku. A madadin editan da ya tace ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Sai wadda ta sada da ku, Khadija Ahmad Tahir, sai ni da na karanto, Amina Tahir Muhammad Risuwa, nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.